Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel ta mai albarka. In kai sabon zuwa ne, muna roƙon da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu akan lokaci da zarar mun ɗora. Rahotanni sun bayyana cewa daga jihar Borno, Najeriya, 'yan ƙungiyar Boko Haram sun sace mutane 35 matafiya daga kan hanyarsu ta Maiduguri zuwa Damaturu da yammacin ranar Juma'a. Yanzu haka dai gidan talabijin na TVC News sun ce 'yan Boko Haram ɗin sun farmaki ayarin motocin matafiya ne a daidai kusa da garin Potiskum a jihar Yobe da misalin ƙarfe 4 na yammacin yau. Rahotanni ya ƙara mana da cewa maharan sun zo ne da motoci ƙirar Hilux guda biyar sanye da tufafin sojoji, suka kafa shinge kamar suna duba ababen hawa, daga bisani suka ƙaddamar da farmakinsu kan matafiyan kuma suka ƙone wasu motoci kafin su tafi. Yanzu haka dai ƙungiyar ta Boko Haram sun bayyana cewa su ma biyan su aka yi suke wannan aiki, suke wannan aika-aika, wanda hakan ya riga ya zame musu jiki, ba za su iya taɓa dainawa ba har abada domin ita ce sana'arsu. Sannan suka ƙara bayyana cewa wasu daga cikin manyan ƙasar nan su ne suka saka su irin wannan aiki, wanda yanzu haka ma suka sa su wannan aika-aika domin su neman kuɗin fansa suke a wajen matafiyan, wanda yanzu a haka a halin da ake ciki kuma gwamnatin jihar Yobe da Maiduguri sun duƙufa da bincike a kan wannan lamari domin kuɓutar da wannan matafiya da 'yan Boko Haram da suka kama. A ƙarshen labarin kenan daga wannan tasha tamu mai albarka. Kada ku manta, idan wannan shine zuwanku na farko, muna roƙon da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kullum a koda yaushe. Mun gode.